Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Daɗi kashi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. A ɗaki muka ajiye muka fara fiddo energy drink za mu sha saboda yanda maƙoshinmu ya bushe. Kafin na kalli Ummu Kulsum, "Ummu, I felt so guilty about this event wallahi. Ina jin kamar laifina ne da kaina ke rawa shi yasa har maza suka fara testing interest ɗinsu akan ko za mu yi iskanci." Yanda Ummu ta ga na ci serious yasa ta ƙara firing ɗina. Bata sani ba ko sanadiyyar hakan ya sa na ɗauki wasu ɗabi'un masu kyau in implementing a halayyana. "Haka ne wallahi, in ba dan ya lura kamar ke ɗin banza ba ce ni ya kalle ni ta taɗin iskanci mana." Zaro ido na yi, "Ko Ummu, to ya zan yi? Gaskiya raina ya ɓaci." Za ta sake magana kenan Zaid, saurayin Ummu Kulthum, ya kira ta a waya. Ta sha mamaki da ta ga numbar sa na Najeriya saboda yana Cairo, a can yake karatu. "Hello sweet, hey hot, gani a parking lot ɗin gaban hostel ɗinku." Miƙewa tsaye ta ƙwalla ƙara kamar wacce ta ƙone. Da sauri Nadiya ta miƙe, "Ke, lafiyanki kuwa?" Ko bi ta kaina bata yi ba ta zarce da tambayarsa, "Sweet, are you serious?" Dariya yayi yana shafa ƙasumbarsa da ya taro. "Fito ki gani ma idonki, zaki huɗan tympanic membranes ki kuma tsorata roomies ɗinki." "Oh, murna ne sweet, gani nan zuwa." Kallo na tayi, "Shirya ki raka ni wajen sweet." Ni da na zabga tagumi ina kallon ta ina jin haushin kaina yanda kowa ke nan da nan da saurayinsa, amma ni ko na yi saurayin sai mun tsiyace. "Kina ji na Nadi?" Ajiyar numfashi na yi. "What sweet? Ba saurayinki ba ne? Gaskiya ba za ni ba." "Tab, har ma kin isa wallahi kullum ina basa labarin ki a waya. Ko in muna chat yanzu ya zo ƙasar nan kice ba za ki zo ki gaisa ba? Wallahi ba za ta saɓu ba." Murmushi na yi na maida jilbab ɗina, ita kam sai da ta zaro rantsatsen abaya sabo ta saka da takalminta mai kyau tayi rolling veil baƙi mai girma ya rufe mata kewayen fuskarta zuwa kafaɗa duka kamar ta saka hijabi. Ta manna wristwatch na Rolex, sannan ta fesa turare har ta cikin jeans ɗin jikin jallabiyarta. Kallonta na dinga yi sai da na ga ta lalubo powder za ta saka kana na katse ta. "Haba Kulthum, dare ne fa, kin saka baƙar abaya kika yi masa sauro mota, ga wani makeup tamkar ba nan da wajen hostel zaki ba. Gaskiya abin yayi yawa." Kwatsale ta tayi da cewa, "A'a wallahi, ke daban, sauran matan da suke so su ƙulla alaƙa da samarinsu yanda suke yi su ma daban. Ni auren Ya Zayyad zan yi, dole in rinƙa masa gayu ta yanda zan makantar da idonsa daga ganin kowace kalar mace, in kashe hancinsa da sirrin ƙamshina ta yanda ba wani turare da zai masa tasiri a zuciya. In masa daɗaɗɗen kalamai masu kwantar da hankali ta yanda ba zan bari kalmomin wata mace su yi tasiri a kunnensa ba. Sauran cikon biyu zuwa ukun komai sai na je ɗakinsa." Cikin zaƙuwan son ji na ce, "Kuma meye sauran cikon?" Shafa lips balm baki ta yi sannan ɗan haɗe leɓɓanta a kan mirror. "To tunda kin matsa ki ji, zan kasance mai tsafta, ke irin tsaftar nan da ake kira ƙalƙal, tsinke banzan taɓa ba ya samu muhalli a gidana ba, bari idonsa ya gane masa aibuna. Girki kuwa na san wannan ƙwararriya ce ni a fannin, amma tabbas sai na shiga catering school wanda za su koya min samfurin abinciccika na Larabawa da na Turawa. Tunda kin ga shi ɗin a cikinsu yake." Sai na ƙarshe kawai sai ta fashe da dariya ta saka takalminta. Miƙewa na yi, "Faɗa mana menene?" "Kawai tashi mu je, kunya nake ji." "Kai haba, ke kin isa ki sa min rai ƙarasa faɗa mun?" "Tom, maida wuƙar. Zan zama gwana a fannin sarrafa shi a bed. Zan zama karuwa amma a ɗakin mijina. Zan zama isasshiyar mace. Ba zan taɓa bashi damar kallon wata da sunan ya ƙara aure ba saboda gazawata ba, sai dai dan in yayi ra'ayi saboda kwaɗayin kyautata sunna na ma'aiki. Tunda kin san su maza an yi su don mace huɗu ne, to ɗaya basa taɓa ba su dukkan gamsuwa, sai mace mai tsananin dace za ta samu mijin da zai ce ke kaɗai a gidansa kamar fitilar Vespa. Kwashewa da dariya muka yi sannan muka tafa daidai mun kai wajen tarin motocin da ba mu san wanne ne nasa ba. Waya ta ciro za ta kira sa sai kuma ta ga an buɗe ƙofar motar. Zaro jikinsa yayi ya fito ya bubbuɗe ƙofofin motarsa. Koma wajen driver ya zauna, still motar a kunne take, ya kunna fitilun motar, haske all over, ga ƙamshin turare da na AC na tashi ta ko'ina. Shiga gaba tayi, ni kuma na lafe a baya. Ƙur ta masa da ido kawai sai ta fashe da dariya tana tafa hannu. Bubbuɗe hannunsa yayi yana kallon ƙirjinsa, kyakkyawar namiji ne.
Mai tsawo da muscular body, choco skin gare shi, amma kai da gani ka san naira ya zauna. Lashe leɓɓan ƙasan bakinsa yayi jajir kamar mele, tsabagen hutu da zama a cikin AC yayi. Kana ya lumshe idonsa ya buɗe. Any fuck up? Tafa hannu ta yi ta riƙe, haba. Ewe, see my babe, ka ga yanda ka ƙara kyau kuwa? You look handsome, beautiful, champ and chop away. Kai ka haɗu gaba ɗaya. Wani wani matar jikinta, wani wani matar mijinta. Gaskiya na yi sa'a, amma abu ɗaya zai kwafsa mana. Wannan tumbin da ka yi ya nuna baka exercise, daɗinka kawai kake ji. Da mun yi aure za mu fara zuwa gymming. Dariya ya fashe da shi. Kai wannan washi haka, gashi kin kasa bari mu gaisa da ƙawarki. Rufe fuskarta ta yi da tafukan hannunta. I'm sorry sweet, ka san ai zumuɗin ganin ka ne. Ta waiga ta kalle ni da nake zaune a kujeran baya ina ɗan game da wayata, sannan ta nuna masa ni da yatsa. This is my very, kafin ta ƙarasa ya cafe da cewa, Nadiya our friend. Dariya suka fashe da shi gaba ɗaya, wanda ya sa ni ɗagowa ni ma na taya su. Ɗan ɗaga mun gira yayi. Hope na cin kai. Nodding kaina na yi alamar tabbatarwa, sannan na ce, "Good evening, our respective guest." "Thank you, darling, nice meeting you, babes." Hira suka zarce da shi na yaushe gamo, ni dai bana saka masu baki, sai lokaci-lokaci suke tsomo ni. Sosai na fara jin a raina ni ma in kwaikwayi Ummu, ko zan samu hot guy da zai so ni irin Zaid. Kiran wayata ya katse min tunani. Zaro ido na yi da sauri na kalla wajen Kulthum. Ummu, Abul Hassan ne fa ke kira. Tsaki ta ja. Yo ɗauka mana, tsoronsa kike ne? Jama'a, yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Gidan Daɗi kashi na 19. Jama'a ma haɗu.